Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawa'iju wa tunalu bihi ar-ragha'ibu wa husnul khawatimi wa yustasqal gamamu bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka ya Allah ya hayyu ya qayyum. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga ɗan ƙanƙanin almajirinku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Insha Allah yau ma ina zuwa muku da karatun ramli kamar yadda muka saba, muna tafiya cikin matakai har yanzu. Insha Allah yau za mu tashi a mataki na 44, matakin koyon ramli na 44. Wayannan matakai mun tsara su ne saboda ya zamto su sauƙin koyo da sauƙin hadda da kuma sauƙin ganewa. Amma ba wai don akwai wani littafi wanda aka jera su a haka tiryan tiryan daki daki kamar yadda muke yi ba, a'a, mu muka gindaya su a haka, muka tsara su, muka jera su domin ƴan uwanmu su amfana, su fa'idantu, su ilmantu, su kuma fahimta cikin sauƙi da gaggawa insha Allah. Wannan mataki na 44 zai mana magana akan taurari waɗanda suke masu gani, wanda suke gani da ido, da kuma taurari wanda suke makafi ba sa gani, da kuma taurari waɗanda suke kurame ba sa ji, da kuma taurari waɗanda suke masu ji. To wannan zai amfani yayin da lamiri ya kama ko kuma ɗalibi ko matsalubi, in ka tashi wani hukuncin ta yadda za ka gane cewa lallai shi wannan da ake magana a kansa baya gani, ko kuma lallai shi wanda ake magana a kansa yana gani, ko kuma wanda ake magana a kansa kurma ne baya ji ko kuma yana ji, ta hanyar yin amfani da wannan mataki wanda in mun zo hukunci zuwa gaba za mu nuna da yadda ake yin matakin a hankali a hankali insha Allah. Taurari wanda suke masu gani shine duk tauraron da nazarinsa yake a buɗe, duk tauraron da nazarin shi ɗigo ɗaya ne, lallai wannan tauraro ne wanda yake ra'i, ma'ana mai gani. Tauraron da nazarinsa ya buɗe a ramli ƙwaya takwas ne, ga su kamar haka. Akwai Kausaji, tauraron gidan ɗaya, za a ga ɗigonsa na farko a buɗe yake, ɗigo ɗaya ne, saboda haka tauraro ne mai gani. Akwai tauraron Rahika, tauraro ne mai gani. Akwai tauraron Ɗariƙi, shi ma tauraro ne mai gani, duk za a ga nazarinsu a buɗe, nazar dama gani kenan. Sannan akwai tauraron a Ƙabala Kharija, tauraron gidan shida, shi ma za a ga nazarinsa a buɗe, saboda haka tauraro ne mai gani. Sannan akwai tauraron Nasara Kharija, shi ma tauraro ne mai gani. Sannan akwai kuma tauraron Isƙafi, shi ma tauraro ne mai gani. Akwai tauraron Sa'ili, shi ma tauraro ne mai gani. Akwai tauraron Naƙiya, shi ma za a ga nazarinsa a buɗe, saboda haka tauraro ne mai gani. Kuma duk wanda wannan suka sifanta shi lallai yana gani, musamman in za a yi hukunci na ɓangaren gani ɗin ko rashinsa. Sai taurari wanda suke makafi, su ne waɗanda ba sa gani, shine duk tauraron da ya kasance nazarinsa a kulle haka yake, to baya gani, makahon tauraro ne. Saboda haka duk wanda ya sifanta a irin wannan hukuncin to makaho ne. Rayya, tauraron gidan uku, za a ga ɗigo biyu ne a nazarinta, saboda haka tauraro ne makaho. Sai Bayara, tauraron gidan huɗu, shi ma za a ga ɗigo biyu ne a nazarinsa, baya gani. Sai Humra, tauraron gidan bakwai, shi ma za a ga nazarinsa a kulle, tauraro ne wanda baya gani. Sai kuma Inkis, tauraron gidan takwas, shi ma za a ga tauraro ne wanda nazarinsa yake a kulle, shi ma baya gani. Sai kuma tauraron Ijtima'i, shi ma za a ga tauraro ne wanda nazarinsa yake a kulle, shi ma baya gani. Sai tauraron Nasara Dakila, shi ma za a ga tauraron ne wanda nazarinsa yake a kulle, shi ma baya gani. Sai kuma tauraron Ƙali Dakili, tauraron gidan 15, shi ma za a ga nazarinsa a kulle yake, baya gani. Sai kuma tauraro na ƙarshe na takwas shine tauraron Jama'a, shi ma za a ga nazarinsa a kulle yake, gaba ɗaya baya gani. To sai taurari wanda suke kurame, ko mu ce bebaye, bebaye wanda ba sa iya magana, bebaye ba sa iya magana, shine duk tauraron da furucinsa yake a kulle to bebe ne, baya magana, sai dai ya ji kawai. In muka duba za mu ga Rahika, Tauraron gidan biyu za mu ga nuɗuƙinta, ma'ana furucinta, maganarta, za mu ga a kulle yake, ɗigo biyu ne, saboda haka bebiya ce. Sai tauraron Bayara, tauraron gidan huɗu, ita ma bebiya ce. Sai tauraron Ƙabala Kharija, tauraron gidan shida, ita ma bebiya ce. Sai Inkis, shi ma bebe ne. Sai Iskafi, shi ma bebe ne. Sai kuma tauraron Nasara Dakila, shi ma bebe ne, baya magana. Sai tauraron Naƙiya, shi ma bebe ne, baya magana. Sai kuma tauraron Jama'a, shi ma bebe ne, baya magana. Sai kuma taurari ƙwaya takwas su ma wanda suke su kuma suna magana, suna magana normal. Akwai tauraron Kausaji, za a ga nuɗuƙinsa a buɗe yake, yana magana. Sai tauraron Rayya, shi ma nuɗuƙinsa a buɗe yake, yana magana. Sai Ɗariƙi, shi ma nuɗuƙinsa a buɗe yake, yana magana. Sai Humra, dama ita ce nuɗuƙin ƙasa, furucin ƙasa gabaki ɗaya kenan. Nazarin ƙasa kuma Rahika, saboda shi ne iya nazarinsa ya buɗe. Ita kuma Humra ita ce iya kaɗai wanda nuɗuƙinta ya buɗe. Sai tauraron Nasara Kharija, shi ma tauraro ne wanda yake yana magana saboda nazarin nuɗuƙinsa yana buɗe. Sai tauraron Ijtima'i, shi ma yana magana saboda nuɗuƙinsa yana buɗe. Sai kuma tauraron Sa'ili, shi ma tauraro ne wanda yake magana saboda me? Nuɗuƙinsa yana buɗe. Sai kuma tauraron Ƙali Dakili, shi ma tauraro ne naɗiƙ wanda yake magana. Wannan su ne taurari masu gani da marasa gani, masu magana da waɗanda ba sa magana. Da fatan za a kiyaye su, kuma idan an zo hukunci nan gaba don a gane sifan mutum da ɗabi'arsa da kamanninsa da irin halittar da Allah ya masa, to za a yi amfani da wannan wajen a gane yana magana ko baya magana, yana gani ko baya gani, insha Allah. Wanda a nan gaba duk za mu yi wannan jawabai bi iznillah. Aqulu ma aqul wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.